To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanku da jimirin kasancewa da mu. Asma'un Kanawan Daba, Universal Baby na is gida gida, Asma'un Makoda, Asma'un Minjibir, Asma'un gidan gabas da yamma da kudu da arewa. Asma'u ce daga unguwa ko in ce daga dajin Falgore. Asma'u ce daga garin a wannan garin ba Daka Tsalle ba, ɗaya garin na kusa da Daka Tsalle. To dai tunda kun gane can kwanar abin nana nake son in faɗa. To shikenan dai, bari dai in ƙyale dai gurin nan. Da zan faɗa kan yan gurin ne suka ce ba a faɗar garin su. To yau wato Asma'un kwanar ɗan gora. To yau can muka antaya kuma Asma'un Barkon. Ga kuma yan kunkuma ma suna ta cewa kaza kaza. To dai takunce dai gani na iso, kuma muna tare da bazawara mai labarin ta ɗan acaɓa za mu ce ko me. To kin ga dai ba za mu ce ta mai shaye-shaye ba. Dole masaya ko ba haka ba. Labarin naki ne sama da ƙasa. Masu sauraro, wannan shine karo na biyu. Mun ji inda ya ga an samu sauƙi, kin yi girki gurin itace, ya ce to ai shi kenan ma tunda za a iya irin wannan. Mu kuma sai lokaci ya cin mana. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne muke barka da zuwa, kuma me ya ci gaba da faruwa?
To assalamu alaikum. To daga nan sai na gaya masa, sai ya ce to shikenan, ai ya samu sauƙi ma, kawai yanzu itace za a dinga siyowa. Sai na ce to shikenan. To sai kawai sai na koma yi da itacen. Haka ina yi, to har abincin mu ma dai kwata-kwata sai ya zo ya ƙare. Sai dai ya bani haƙuri ya ce bari ya je ya dawo. To ba zai dawo ba a haka haka. Gashi in na ce zan je gidanmu sai ya ce a'a. Ko in zan je sai ya ce bari tare za mu je. To idan muka je muna ɗan gaggaisawa da shi yana gurin.
Ba zai tashi ba.
I sai ce to kawai mu tafi. To sai wata ran mun yi haka sai na ya fito wannan zanin babanmu.
Eh, irin alamu.
Eh.
Kina so ku tsaya.
I sai ta biyo, sai ta har mun taso da shi, sai ta ce wance, sai na ce na'am, sai ce a'a mama ba komai, sauri muke yi da inda za mu. Ta ce a'a ina son magana da ita ne. Sai ya ce to, sai ya raɗa mun kar ki faɗi komai. Sai na ce masa to shikenan. Muka tafi ɗaki, sai na ce mata wallahi ba mu da abinci, kuma ni ba na son in ta karɓa gurin fatalata, tunda kullum sai dai ta ga inda in ga tana yi, in ta bani ko na ci na ƙoshi, ta ce me na ci, sai ta matsa mun. Sai ta ce haka ne, sai na ce mata i. Sai ta ce to shikenan, ni ma kin ga yanzu ba shine da ni ba, tunda dama kusan ni kaɗai ce dai wacce muke yin harkar sana'ar abincin.
Sai ake yarba kai asiri.
I to sai ƙanwata, to ita kuma sai ta ƙi, wata ran ka mata, wata ran ta ƙi ɗauka. To sai ta ce amma ba komai, ki je zan zo. Ta babbani haƙuri, sai na ce to shikenan. Sai muka taho. Ya aka yi? Sai na ce ba komai, ana biki a unguwa kaza ne. Ta ce ko zan je? To ni kuma sai na ce mata gaskiya ba ni da kuɗin mota. Ya ce yawwa, na gode miki, gwara da kika ce baki da kuɗin mota. Sai na ce to ai ta ce kuma in shiryo mu taho. Sai ce saboda me? Na ce ta ce za ta biya mu. Yaushe ne? Sai na ce me rana kaza. Ya ce to shikenan, Allah ya kai mu. Na ce dan Allah ka bar ni in je. Kar ki damu, bari sai ranar ta zo. Sai na ce to. Muka taho gidan abokin nan nashi. Sai aka zuba mana abinci muka ci, sai suka fita. To me suka yi? Kawai sai ya ce to in taso mu taho. Da muka taho hanya sai ya ce mu biya ta shago. To ashe kuɗi ya bashi. Sai muka biya ta shago ya ɗan yi siye siyansa. Muka taho. To shine da muka taho, to ina ta girkin nan a itace, to wata ran sai toka ta yawa a murhun. To sai na je zan share murhun in gyara shi. Ina tono tokan nan kawai sai na ga laya.
To.
To daga nan, to a ranar wacce ita ce babba a gidar macen ta zo. To da kuma ta tsakiyar. To da yaran su bibbiyu sun zo. To sai na fito da ita, sai na ce kai kun gani. Sai babbar sai ta ce menene? Na ce ban sani ba, a murhun nan na tono. To dama murhun sai mai waina ta tashi, ni kuma zan yi girkin sai in ce kawai sai in sa wutar. To kin ga dole toka ta yi saurin taruwa.
Ƙwarai kuwa.
To sai to akwai wani almajiri shi ma da yake zuwa karɓa abinci. To ya zama ma dai saurayi. To ni ma sai wata ran ina da shi sai in bashi. To sai aka ce a kirawo wane ya zo, tunda shi almajiri ne zai san me aka rubuta a cikin wannan layar. To sai aka kirawo shi. Da ya zo sai aka warware. Aka warware gaba ɗaya.
Laya.
I aka ga rubutu dai gashi nan da sunayen mutane.
To.
To sai aka ƙi a gaya mun.
Sai na ce sunan da wa da waye a jiki? Sai ice gaskiya shi bai gane ba. Shi almajirin i. To asali dama almajirin babbar yayar tasu ce ta gidan. Sai ita shi gaskiya bai gane ba. Sai ta ce wane baka gane ba? Sai ice ita ce to shikenan, duk ma abin ma wannan ma maganar a bari sai ranar zan tafi da ita. In na tafi da ita, ni zan je akwai makarantar allo a kusa da gidanmu, zan ba wa malamin zai faɗi duk meye ma a jiki. Karki damu, zan zo in faɗa miki. Sai dai jikina dai sanyi, sai suka ta jajjan hankali na kar in damu, ai ba komai bane. To shikenan sai ta ce to za a je, kan in damu in kwantar da hankali na. Haka dai na yi abincin nan dai duk ban so ba, jikina ba daɗi. Suka ci, aka yi wasa da dariya, ta yi mini kitso, sai suka tafi, kowa ya tafi. Sai ya zama saura iya mu a gida. To da ya dawo sai ban gaya masa ba. To dama ina da iska, na yi mantuwa, ina da aljanu. To idan ko yare na ya dan ɓaci, to sai su tashi. In suka tashi kuma sai su daɗe ba su sauka ba. To sai wataran mun yi faɗan da shi, sai suka tashi. Ya suka tashi sai suka ce me har magana sai ta kai ta kawo ma har magana za su yi da shi. Ya zage su, su zage shi.
Ai ta rigima.
I to ana nan dai da ƙyar da ƙyar, gashi ba shi da kuɗi, duk inda ya ji mai magani haka zai tafi. To idan da asali kaina ne yake ciwo, in ji kamar ido na zai zazzago. To da aka samu maganin sauƙin wannan ciwon kan, to kawai sai jini ya balle mani. Bayan wannan layar an warware ta, ta tafi da ita. To bai fi da sati ɗaya ba, kawai sai jini ya balle mini. Har in na sa zani ma, tun na sa auduga sai ba zai tsaya ba, in sa tsumma ba zai tsaya ba. Zannuwa na haka filet filet haka duk na tsatsaga su. Ko magana nake yi kawai haka zan ji yana ta bulbula. Ƙarshe ma na kasa, in ina yi inda ya zo mun, to ko ban ɗaki ba zan iya zuwa ba, sai dai in ta tsuguna a botiki.
Kai?
Wallahi sai na cika shi, na tara shi. I, sannan sai in rarraba in je in zubar.
Kai?
Kan na je ban ɗakin na zubar, to duk ya biyo ni.
Wani ya zo.
Eh, ta ƙasa na. To nan ma dai da ƙyar magani duk inda ya je ya je. Akwai wani mai magani ma da ya je, sai in ya je karɓan maganin sai su ɗauke shi aljanin. In ya je sai a ce mai ai yanzu nan ko ya bar gurin nan.
Shi wa?
Shi mai maganin.
Shi mai maganin?
Eh, shi mai gidan nawa, in ya je karɓo maganin sai a ce ai yanzu nan ya bar gurin nan.
Shi mai maganin.
Eh, to haka zai ɗauka gurin da nisa, wata ma a kafa yake zuwa wallahi. Tunda ba shi da sana'a. To ana nan sai wani abokin shi dan anguwar da muka baro, tunda anguwar da muka rayuwa daban, anguwar auren mu daban.
Auren Daban, eh, ainihin unguwar ku dai.
Eh, to ya je sai yake ce mai wane, ni fa har yanzu ba ni da sana'a, ga yarinyar nan, ga yanzu aljanunta sun tashi. To dama dukan ai auren an gaya mai ina da aljanu.
Amma ne sun yi sauƙi ko?
Eh, ina da azaba ciwon ciki.
To ai da kawai to.
To.
Ni shi ban iya rukiya ba, ba malam da na kusa ne.
To shi kenan sai yake cewa yanzu ga shi ga ba abinci, ga ba kuɗin magani, ga shi ba ni da lafiya. Shi yanzu damuwar shi ma jinin nan na din na bi na rame na kare, har gwara ma ciwon kan ina dan iya magana. Ya ce amma wannan koya ta yi yunkurin magana ko za ta motsa haka zai ta bulbula, ga ɗakin ya ta yin wari. To a cikin manyan kasuwannin Kano, to a wata ike sai ce to ko za ka zo ka dinga bina ko Allah zai sa a dace. Sai ce to shikenan. Sai ya zo ya gaya mini, sai ce, sai na ce to ka je mana inda ka san za a samu, tunda ai ba san inda za a dace ba. Sai ce to shikenan. To bai san ma ina da kuɗin ba, saboda wannan kayan miyan a ɓoye an ci gaba da kawo min har a waje ma ina siyarwa. To sai na ce mai gashi bashi da shi fa, amma na ce mai ina da shi, sai ya bi kwakwar ta ina na samu.
Na gane. Eh.
Fatalatawa na ce bari in je gurin antuwance ko za a samu ko iya na zuwa ne. Sai ce mun to je ki, amma fa ba kyauta ba, aro za a bani. Sai na ce to dama kuɗin yana jikina. Da na je haka muka dan gaggaisa da ita, sai na ce ko da wani zai zo ya ce ki ce me eh ke kika ara masa. Sai ta ce to shikenan. Sai na je na ce mai to gashi. Sai ce kai wannan ai yayi ma yawa kuɗin abin hawa. Sai ya turu wani abu daga ciki, sai ce to gashi ke ma ki yi. Saboda a lokacin da ina jinin nan ko abinci ba na iya yi. Sai dai in ya dawo abin da ya bubbugo ya zo ya dora mana ni, ko kuma ya siyo mana na kasuwa kawai mu ci. Saboda in tashi fa in gyara ma shimfiɗa ba zan iya ba. In ko sai dai in ya dawo.
Sai dai kina a zaune.
Wallahi ina zaune, in zan tashi sai da dabara, sai in kusan wuni. To sai dai in ya dawo haka zai shimfiɗa min leda. Ya siyo leda siga, to sai ya shimfiɗa min gurin da zan kwanta, ya shimfiɗa min tsummo karan nan haka, to zan kwanta. Kan gari ya waye haka zan tashi in ta canza canje.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Zan tara su. Haka zai ɗauka ya je ya wanke su, ya shanya su.
Ya yi ƙoƙari shi ma gaskiya.
I To zai wanke su ya shanya su, sannan ya je ni kuma in gyaggyara, sannan ya fita. To dama zai shigo min da ruwa na ɗaki da botukayen, ya ce gashi nan ina bata sai in wanke. Ina daga zaunan nan zan wanke. In na tara ruwan haka zan je in ɗauka in zubar da wanda na tsuguna na tara ɗin nan zan je in zubar. To haka dai muna nan muna nan. To sai wata ran kawai sai wannan laya sai ta faɗo mini. Muna zaune sai yake cewa kawai sai ga na kama kuka. Sai ce menene? Na ce na gode, na gode da abin da kai mun, Allah ya saka maka da alkhairi. Kawai sai ran shi ya ɓaci. Sai ce mene miki? Sai na ce a'a, ba wai wani mugun abu kai mun ba, ƙoƙari da kake yi da ni cikin wannan ƙazantar. Na ce gaji ɗakin nan yayi ta wari, ni a kaina ma in nayi wankin na shanshana hannuna wari nake ji. I na ce amma kai gaga kana yi. Sai ya rufe mun baki ya ce kar ki ƙara faɗa, ba zan taɓa manta halaccin da kika yi mun ba, dan na miki wannan ba komai ba ne, ke dai ki mun addu'a in samu sana'a mai ƙarfi wanda wurin magani ko a ina yake zan kai ki mu je a miki magani.
Mun ga 'yan amana ke.
I insha Allahu zaki warke. To dama baba tawa tana taimun dan akwai wani gari ma mai nisa da aka gaya mata, aka ce ta je gurin nan insha Allahu kowace iriyar iska ce. To in dai aka je za a dace. Wallahi haka ta zo ta gaya mini, ta ce ko ina da ɗan kuɗi, na ce ina da shi, na bata, ta ƙara ta tafi. Da ta je layi ya zo kanta, ta shiga ta faffaɗa masa, ya babbata maganin duk yanda za a yi da shi, ya ce gashi nan in ta zo a yi har wanda za a dafa da wake. Na rantse da Allah tana zuwa ƙofar gidanmu kawai sai maganin ya zama ruwa.
Babu. Sai a kwara miki ko ki shanye shi. A tafi haka wallahi sai a kwara miki.
To dai bata daina ba, duk inda dai ta ji ita ma za ta tafi, shi ma zai tafi.
Aka yi ta yi ne.
Eh, to sai nake ce masa ni fa ranan nan kwanaki ina yin girki kafin in samu matsalan nan. Na gano laya a murhun wance. To sai su wance sai suka ce sai wance ta guri kaza, sai ta ce in bata ta tafi da ita, don har an kira wani ma sai ce shi bai gane rubutun ko duk abin da ake nufi ba.
Kika ba shi dai labari.
I na bashi yanda aka yi, sai ya ce me yasa ni biki ajiye kin bari har sai na zo ba, kuma tun a ranar me yasa biki gaya mun ba? Sai na ce duk sun babba ni haƙuri, suka ce wai ba komai, ai ba lalle a kai na take ba wannan layin. Sai ta jo yanzu hakan ma wannan larurar da kike cikin ta ta ladila ne. Na ce to waye zai muni wance? Sai na ambaci tsohuwar gidan. Sai ice a ita ce ba kya so. Sai na ce to ko wance ita faccala, tunda iya mu ne a gidan. Sai ice a'a, ai ba lalle sai wayanda kike tare da su a gidan ne za su yi muke ba. Sai na ce to shikenan, ko ma waye ya je shi dan kanshi. To daga nan dai da aka ci gaba da magani har ranar ina jin rediyo sai wani wasu masu magani suke talla a rediyon. To ya dawo sai nake gaya mai, nace kaji a guri kaza da kaza da kaza suka ce su ba a take ake ba da kuɗi ba, a kaɗan kaɗan. Sai ya ce to in shirya mu tafi. To shikenan sai muka shirya washe gari sai muka tafi. Tun da fa a lokacin har mama na ma ta kamun abincin da zan ci. In na zo na dafa, tun yana ce Allah ya isan ƙarshe har dole ya haƙura. I saboda wani lokacin bashi da kuɗin ya je kasuwan nan bai samu ba, haka zai dawo a ƙafa. Ko kuma in ɗan abin da ya samu ya ga ba zai ishe mu ba, to sai ya taho a ƙafa.
Dan a yi
I sai ya zo mu yi amfani da shi. To sai ya ce to mu je. Tunda a lokacin ya dan an dai dan fara dan warwarewa. To sai na shirya sai muka taho. Dan sai da na taho da safaya ma tsimma muka shimfiɗa a jikin abun. Don lokacin a daidaita ta dan fara zuwa. To da zama zai ce mai a daidaitan tana da larura ne, dan Allah karka ga ko an bata maka gurinka ka damu kaji kaji. Sai ce ba komai, ku kadai ma zan ɗauka. To sai ya ɗauke mu sai muka tafi. Da muka je sai aka yi min riƙiyar. Sai suka ce i su wannan jinin ba su ba ne. Su ma dai da su amma dai ba su ba ne. To su waye? Suka ce su dai ba su ba ne. To daga nan sai aka ce to kuma dai su waye ku je. Kawai dai yanzu a yi iyaka, kar ku ƙare mata komai, ku bar ta ta zauna. Sai suka ce ai har wannan ma rashin buɗin nashi duk su ne, saboda idan mun yi faɗa da shi to in dai ya fita ba zai samu ba. Sai suka ce to shikenan yanzu dai a yi dai sulhu. Sai suka ce to shikenan sun yadda a yi sulhu. Aka yi sulhu, aka ce kuɗin magani kaza, ya ce to shi yanzu ga kaza ne da shi. Sai aka ce to duk rana kaza zan dinga zuwa, ga magani nan na kaza da kaza ne in yi. Sai suka ce to shikenan, sai muka taho. Da muka taho muna zuwa a ranar ma bai tafi kasuwar ba. Haka duk yanda aka ce maganin nan haka yayi mun, yana mun kawai sai suka tashi. Ya ce to ya aka yi, me za ku ce, me za ku yi, ba an ba ku haƙuri an yi sulhu ba? Suka ce su ba su yadda ba, suna nan ba inda za su je. Abu ɗaya suka san za su yi, wannan jini sun daina sakinsa, yanzu za su banni. Sai zai ce to na gode muku, ku bar ni, ni dama so nake ko sau ɗaya ne ta haihu. Sai Suka ce shikenan za ta haihu amma sai ka daina mata komai. Ya ce me nake mata? Suka ce koma dai me dai kaka ƙara yi mata. Sai ce to shikenan, ya babba su haƙuri, ya ce kuma kar ka ƙara zagin musu, ya ce ya daina zagin su. To shikenan sai daga nan a fi na ci gaba dai da karɓan magani a wannan gurin. To cikin ikon Allah sai wannan larurar jini sai ta ɗauke.
Ta ɗauki, Allah ya taimake ki. Ai masifar.
Wallahi to ana nan ana nan, ina gama jinin nan bai fi da wata 2 ba kawai sai na samu ciki. To sai kuma buɗi suka yi ta samuwa, don har abinci ma zai siyo ma kan wani ya ƙare ya siyo wani. Kuma duk sanda ya fita ya dawo sai ya siyo wani abu. To haka in ya siyo zan To shikenan sai har yake cewa dan cikin nan yana da wata 3 ya siyo abin da za a yanka a cikin nan.
Dai acan acan da ku.
To sai na ce mai gaskiya ni zan tafi dangin babana. Tunda dama babana ya rasu ni ma tun ina yarinya. To sai ya ce to shikenan yanzu in tafi. To shikenan sai na tafi. Ya bani kuɗin mota ya yi min tsaraba. Sai na tafi da ni da wannan ƙanwatawa. To da muka je, to yayar baban na tana gani na ta ce me yasa ya barki kika taho? Na ce menene? Su kina da ɗanyen jikin nan zai barki ki taho? Sai na ce to ai na riga na taho. To sai baban nawa sai ya ce kwana nawa zaki? Na ce sati 2 zan yi, kwana 10 a nan. To akwai garin yayata da muke uba ɗaya. Na ce zan je garin wurin wance ita kuma in yi kwana 4. Sai suka ce a'a, in yi kwana 3 a nan in je in mata kwana 2 in koma saboda yanayin jikina. In Allah ya ban lafiyata sai na dawo. Sai na ce to shikenan. Sai na kama kuka na ce na daɗe ban zo ba, yanzu na zo kuma ku ce haka. To sai suka ce to shikenan, Allah ya kiyaye, ki zauna. To sai na zauna ne kwanakin nan da na ɗauko. Na je gidan yaya tawa ita ma ne mata kwanakin da zan mata, suka hahaɗo min abin arziki. Na dawo. To kwana na 2 da dawowa kawai sai ciki na ya kama ciwo, sai wannan ciki ya ɓare.
To subhanallah.
To shikenan ya kai ni asibiti, aka yi min wankin ciki, aka ce in je in yi hoto za a yi min wankin ciki. To sai ita tsohuwar sai ta raɗa wa tsohon wai yana kallo na da yaron ciki amma ya bar na tafi wancan gari namu mai nisa, garin dama an ce da mayu ga masu tara mutane a hanya. Sai ya ce ba komai, Allah ne ya aiko. Sai haka daidai abin da ya tun bai zama ɓacin rai ba har ya zama ɓacin rai bayan ma fa ya huce. Sai yake ce mun shi daga yanzu in na ƙara samun ciki ko gidanmu ne ba zan ƙara zuwa ba har sai na haihu. Sai na ce saboda me? Ya ce gashi nan na je na masa asarar dan shi ya sa rai. To daga nan raina da ya ɓaci kawai sai aljanan sai suka tashi. Sai suka ce to tunda haka ne ma ba ma za ta haihun ba, ko ta samu cikin sai ya faɗi. Ya ce a'a dai ya babba su haƙuri. Kawai sai ciwo ya dawo sabo, amma dai ba jinin ba, ciwon kai, ciwon ciki, in kasa sukuni dai haka dai haka dai. Nan ma sai da aka yi ta magani, aka yi ta magani, sannan da ƙyar sai aka ƙara samun wani cikin. To shine da aka samu wani cikin kuma sai dai ba zaman lafiya ne da shi, abu kaɗan sai faɗa, abu kaɗan sai tashin hankali.
Da shi.
In na masa ko na laifi ne ko ba na laifi ba ne kawai zai mai da shi laifi. Shi ma duk abin da imun zan mai da shi laifi. In na yi abinci na kawo masa ya dawo ya ce ba zai ci ba, ko ya taho da abincin shi ko ba zai dawo ba har sai na yi bacci sannan zai dawo. Gari na wayewa da asuba in ya dawo daga masallaci, in na dan koma bacci kan na tashi ya shirya wa shi ya fita. Ya nake ce me wai me ya haka ne, ni ba na son irin wannan abun. Sai ce shi ma bai sani ba. Kawai daga nan sai muka kama cacar baki, ya faɗa in faɗa. To dama da farko da muka fara yin faɗan, ya faɗa na faɗa, da muka huhuce sai yake ce mini kin ga idan namiji yana yi wa matar shi faɗa tana mayar masa, to Allah baya yafe mata in har ba ni na yafe miki ba. Sai na ce haka ne? Ya ce i. To shikenan daga nan in dai muna dan wani abu daga na fara sai ce to in dai biki shiru ba Allah ba zai yafe miki ba. Sai in shiru in ce to ka yi haƙuri dan Allah ka yafe min. Sai ce ya yafe min. To ana nan ma kawai sai ya ce bari ya sani a makaranta, tunda shi yana ga kamar duk abin da ya gaya min bana yadda. To in na je makaranta malamai za su gaya min ai zan yadda.
Yadda.
Sai na ce to shikenan. Haka ya je ya yanko min uniform ya kai ni makarantar da kanshi, aka faɗa mai duk abubuwan da ake yi da littattafan da ake yi. Take ya ba da kuɗi ya ce gashi nan. Aka ce to in je rana kaza ina yin ɗinko uniform ɗina in fara zuwa. Hakan ina zuwa makarantar nan, ina zuwa ciki na yana ta girma. Lokacin da zan fara zuwa awo na ce ban kuɗin awo, ya ce ba shi da shi ba zai bayar ba. Sai na ce saboda me? Sai ce i ai shi yanzu cikin ma bai ya san shi tunda ba bai samu a lokacin da yake so ba. Sai na ce to duk ba na Allah ba ne, yanzu kaga lokaci ya ƙure ne. Sai ce a guri na ba, a guri na ni lokaci ya ƙure.
To ya haka kuma?
Sai ce to yanzu ya kake so da shi?
Sai ce ai yanzu da in haihu da kan in haihu da ɗaya ne.
Ya faɗa?
Eh. To idan muna faɗan dai, in ya ce mun ma Allah bai yafe mun ba, sai in yi banza da shi in ci gaba. To haka za mu yi ta faɗan mu ta yi, tsofaffin nan ba wanda zai ce ku bari. Sai dai fatala ta lokacin za ta zo ta kwalla min kira, saboda ni a tare muke da tsofaffin, ita kuma wurin ta daban.
Daban. Kuma tana ji.
Eh, to sai ta zo ta ce haba Eh, ba za su yi magana ba.
Ba sa muku nasiha? Kawai sai su sake ku kuma
Eh, haka sai mun yi mun gaji dan kanmu sannan mu bari. To sai da safe in ya je gaishe shi, shi tsohon sai ya ce me kaga yarinya nan, in ba za ka iya da ita ba ka sake ta. To har sai yake fara mun gorin ma cewar wai ai ni yar mace ce, ban da talla, ba ni da tarbiyya, kaza da kaza, me na sai ai duk irin abin da sani kenan, shi yasa ma ba zan iya yin biyayya a mijina na aure ba. To shikenan dai haka dai ana ta tafa, yau fari gobe baki, ni da shi dai babu daɗi. Da ya ce ba zan je awon nan ba, sai na ce to shikenan, ni kwan Allah ya kan mu rana kaza, ko da yadda ka ko ba yadda ka, sai na tafi.
Ta mun kuma ga lokaci kin koran mana shi irin wannan a magana a aure, ai dole lokaci ya tafi. Ma sauraro a tara a shiri na gaba.